أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, fatan ‘yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi, barkanmu da wannan rana. Insha Allahu ‘yan uwa, cikin ikon Allah da yardar shi da amincewar shi, yau ma kamar kullum, yau muna ɗauke da wato ainihin wani babban sirri, babba ƙwarai da gaske. To shi sa muka ga ya kamata mu sakar muku da wannan sirri, ƙwarai za ku ji daɗin shi sosai. Wannan sirri ne wanda ya shafi kowa da kowa, ga wanda yake kowa da kowa da ya shafe shi, sai dai idan mutum bai yi niyyar yin shi ba. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka ga mun ɗora muku wannan rubutu akan cewa yanzu ta kai wani lokaci za ka ga mutum ya gama karatu, kowane irin karatu, kowane irin karatu ne za ka ga mutum ya gama karatu, amma me ya rasa aikin yi, ya rasa aikin yi. Musamman ma kowane irin karatu ne, ba wai sai karatun boko ba, kowane irin karatu ne za ka ga mutum ya gama amma bai samu aikin yi ba. Wani ya yi karatun ne don gaba ya kasance ya samu wani matsayi, ya samu wani muƙami, to sai ka ga kuma abin ya kasance ba haka ba, mutum ya rasa wannan aiki. To bi iznillahi wannan sirri zai share maka hawaye. Ga shi nan ɗan uwa, in dai ya kasance kana neman aikin gwamnati ko kuma wato ainihin jari ko kuma kamar wata takarda haka kake so, amma abin ka kasa samun shi, ka rasa shi, baka san yadda za ka yi ba, ka daɗe kana nema, ka gama karatu, ka yi shekaru da shekaru a gida ko wasu watanni, wani ma shekara 2, wani shekara 3, wani fin haka ma. Wani ya gama karatun ya je wani matsayi sosai amma a karatun nashi, amma yanzu yana wani sana'a wanda ya kasance ba a kan karatun da ya ba, wato ainihin ya nemi wani sana'a nashi na daban yana yi. To duk irin wannan insha Allahu ɗan uwa, idan kana so wato ainihin ka yi maganin hakan, ya kasance ka yi wannan aiki har ya kasance wannan aikin da kake nema na gwamnati insha Allahu ya kasance ka samu wannan aiki. In jari ne kana so ka yi sana'a, za ka same shi bi iznillahi. Idan ma ɗan uwa wato ainihin wannan kake so, wata takarda kake so ka samu, to insha Allahu za ka sami wannan takardar bi iznillahi. To yanda za ka yi wannan sirri shine kamar haka. Idan buƙatar hakan ta taso ɗan uwa, abin da ake so shine ana so za ka dinga yin wannan wuridi na wannan aya ne. Amma me, kafin mu shiga cikin sirrin, kamar yadda muke faɗa a kullum, idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Asraru TV NG, kar ka manta wato ainihin da ka danna mana wannan alama ta ja, ka danna ƙararrawa all kenan, da zarar mun ɗora sabon sirri insha Allahu zai shigo maka wayanka, ka tura 'yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri. Yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske kamar yadda kuka ga mun faɗa muku. Wanda ya kasance tsoho ne a gidan nan, to muna yi maka barka da wannan rana. To idan buƙatar hakan ta taso na yin aikin, neman aikin gwamnati ne, neman wata takarda ce, neman wato ainihin jari, to insha Allahu ga yanda za ka yi wannan aiki. Farko abin da za ka fara, kamar yadda muke faɗa muku, mutum ya kasance jikin shi yana a tsarkake yake, duk wani aiki da zai yi in dai wato ainihin na wani kamar na wani wurdi ne da wani abu, to ya kasance ya tsarkake jikin shi. To ɗan uwa, son samu ma za ka yi wato ainihin sati 3 ne kana yin wannan aiki. Za ka yi sati 3 ne kana yin wannan aiki. Wato ainihin tsawon kwana 21 kullum kullum, tsawon kwana 21 za ka yi kana wannan aiki. To insha Allahu farko yanda za ka yi, Kwana 21 muka ce za ka kana wannan aiki. Farko za ka zo ka yi alwalanka. Idan ka yi alwalanka, za ka iya yin sallah, za kuma ka iya yin kawai alwalan. To sai ka zo a kullum za ka zo ka karanta wato ainihin wannan aya da muka ɗora muku mai girma. Wannan aya da muka ɗora muku mai girma, ita mutum zai karanta, ita ce kamar haka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wallahu dhul fadlil azim. Fadlan min Allahi wa ni'ma. Sadaqallahu azim. To haka mutum zai dinga karantawa har ya yi wato ainihin iya adadin sunan shi. Kamar ya za ka dinga karantawa iya adadin sunanka, iya adadin sunanka. Misali shine kamar haka. Idan sunanka, kamar yadda muka ce za a yi kwana 21 ana yin wannan aiki, ana yin wannan wurdi. To amma za ka dinga karanta wannan aya iya adadin sunanka. Idan sunanka Muhammad, za ka dinga, za ku duba, idan kuka duba haruffan Larabci tun daga alif zuwa ya, za ku ga akwai wasu lambobi daga sassaman su haka. To wannan za ka dinga bi, ka dinga bi ka gani, sai ka ga iya adadin sunanka, sai ka ga ka tara, sai ka ga number nawa ya baka. To shine iya adadin sunanka. To iya adadin sunanka za ka karanta wannan aya. Idan ka karanta kullum za ka dinga wato ainihin yi ne har sai ka yi kwana 21. Idan sunanka Muhammad, to za ka karanta wannan aya ƙafa 92. Idan sunanka Musa, za ka dinga karanta wannan aya ƙafa 356. Musa kenan, 356. Idan sunanka Isa, za ka dinga karanta 390. Idan sunanka Auwal, za ka karanta 37. Idan sunanka Haruna, za ka karanta 261. Idan sunanka Ibrahim, za ka karanta 259. Idan sunanka Abdullahi, za ka karanta 142. To haka za ka dinga karanta. Idan sunanka Hassan, za ka dinga karanta 358. Idan sunanka Yusuf, za ka karanta 396. Idan sunanka Ahmad, za ka karanta 53. Idan sunanka Adamu, za ka karanta 45. Idan sunanka Yakubu, za ka karanta 188. Idan sunanka Abubakar, za ka dinga karanta 231. Idan sunanka Yahaya, za ka karanta 28. Idan sunanka Usman, za ka karanta 661. Idan sunanka Umar, za ka karanta 310. Idan sunanka Aliyu, za ka karanta 110, 110 kenan. Idan sunanka Nuhu, za ka karanta 64. Idan sunanka Adam, za ka karanta 45. Idan sunanka Lukman, za ka karanta 220. Idan sunanka Safiyanu, za ka karanta 441. Idan sunanka Talhat, za ka karanta 47. Idan sunanka Sulaiman, za ka karanta 400, za ka karanta 430. Idan sunanka Isa, idan, afwan, idan sunanka Ishaq, za ka karanta 409, 409. Idan sunanka wato ainihin Kabiru, za ka karanta ɗari biyu da, idan sunanka Kabiru, za ka karanta 232. Idan sunanka Ɗayyab, Ɗayyabu, ma'ana Ɗayyabu, za ka karanta 221. Idan sunanka Shamsu, za ka karanta 400. Idan sunanka Zakari, za ka karanta 238. Idan sunanka Tukur, za ka karanta 600, ɗari shida da 620. To mata kuma kaɗan ne. Idan sunanki Amina, za ki karanta 99. Idan sunanki Aisha, za ki karanta 172. Idan sunanki Fatima, za ki karanta 130. Idan sunanki Hauwa, za ki karanta 16. Idan sunanki Zainab, za ki karanta 69. Idan sunanki Khadija, za ki karanta ɗari da 617. Idan sunanki Maryam, za ki karanta ɗari biyu da wato ainihin da casa'in. Haka za a karanta.
To insha Allahu duk wanda bai ji sunan shi ba sai ya duba nambobin wanda ya kasance daga ɗaya daga alifin zuwa ya'un a cikin wato ainihin sunayen nan na Larabci. To sai ya duba, sai ya harhaɗa ya gani, duk wanda bai ji sunan shi ba, ɓangaren mata, ɓangaren maza. To insha Allahu sai mutum ya duba, sai adadin da ya bashi, to shine adadin sunan mutum wanda zai rubuta kenan, amma wanda zai karanta. To haka za ka yi sai ka yi wannan sirri, kana karanta shi kwana 40, kwana 21 za ka dinga karanta. To wato ainihin ɗan uwa, idan ka gama wannan sirri ana so ka yi sadaka, ka yi sadakar masa ko kuma waina. Za ka raba ta guda, za ka samo guda 41 sai ka yi sadakar ta. To haka za ka yi bi iznillahi in dai ka yi wannan sirri, insha Allahu wannan aikin gwamnati, takarda, jari, bi iznillahi za ka samu insha Allah. Wannan mujarrabu ne, muna fatan yan uwa za a yi kuma a samu biyan buƙata bi iznillahi. A nan za mu tsaya da wannan sirri, sai kuma ku jiraye mu a kuma wani sirri da za mu kawo muku nan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.